Tattakin Arba'in, wato ziyara Arba'in, na ɗaya daga cikin mafiya girman taruka na addinin Musulunci da ya zama tattakin zaman lafiya a duniya, inda yake kasancewa a ranar 20 ga watan Safar ɗin kowace shekara ta Hijira, wato kwanaki 40 bayan ranar Ashura, ranar da aka yi wa Imam Hussaini da iyalansa da abokansa kisa a Karbala a shekara ta 61. Tarihi ya nuna cewa mutumin farko da ya ziyarci makwancin Imam Hussaini bayan shahadarsa shine babban sahabi Jabir ibn Abdullah al-Ansar tare da abokinsa Atiyya al-Kufi, inda suka isa Karbala a ranar 20 ga watan Safar ɗin shekara ta 61 bayan hijira. Haka zalika, a cewar da yawa daga cikin masana tarihi, iyalan Imam Hussaini da suka tsira a Karbala, ƙashin bayan su shine Imam Ali Zainal Abidin da Sayyida Zainabul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare su, inda suka dawo Karbala daga Sham, wato Damascus, a daidai wannan lokaci domin ziyartar kabarin masoyansu. A shekaru daban-daban na tarihi, malaman addini da kuma al'umma sun ci gaba da gudanar da wannan tattaki a ƙafa daga Najaf da kuma Kufa da sauran birane zuwa Karbala, yayin da a ƙarshen ƙarni na 19 da farkon ƙarni na 20, shehin malami Sheikh Mirza Hussein Nuri ya sake farfaɗo da al'adar tattakin Arba'in gadan-gadan, inda shi da sauran malamai da ɗalibai ke fitowa tattaki daga Najaf zuwa Karbala a kowace shekara. A lokacin mulkin jam'iyyar Ba'ath ƙarƙashin mulkin Saddam Hussein a ƙasar Iraki, an hana gudanar da ibadar tattakin Arba'in gaba ɗaya, inda a wancan lokacin mutane ke yin tattaki ne a ɓoye ta hanyar bin hanyoyin karkara, gonaki da kuma sauran hanyoyin daji a cikin dare domin gudun kamu ko kuma hukunci daga jami'an tsaro. Bayan faɗuwar gwamnatin Saddam Hussein a shekara ta 2003, tattakin Arba'in ya koma ci gaba da faruwa a fili da kuma samun bunƙasa mai ban mamaki. Yanzu haka dai ibadar tattaki ta zama ibada ita ce taron mutane mafi girma a duniya a shekara-shekara, inda miliyoyin mutane daga sassan duniya daban-daban na duniya ke tafiya a ƙafa, musamman daga birnin Najaf zuwa Karbala, hanya mai nisan kilomita 80. A tsawon hanyoyin tattaki, mazauna yankuna da kuma ƙungiyoyi na kafa wuraren hidima waɗanda ake kira da mawakib domin raba abinci, ruwa, masauki da kuma bayar da magunguna kyauta ga dukkan masu ziyara. Tattakin Arba'in yana zama babbar alama ta haɗin kai, karamci, sadaukarwa da kuma tunawa da saƙon adalci da jajircewa na Imam Hussein alaihi salam.